Mafi dai muna cikin ƙaramin masana'anta wadda take bunƙasa fitar da fata mafi yawa a Afirka ma gaba ɗaya. Domin ko fatar, in dai aka ce fatar jima, jima dai ta gargajiya, in aka wuce nan babu wata, sai duk sai dai ta ƙasa da nan, in dai maje magargajiya ce duk Afirka. A fatan dabbobi muna fatan dabbobi nau'i nau'i ne, akwai na gida, akwai na dawa. Kuma fatar raƙumi, fatar sa, fatar rago, fatar akuya. Wannan su ne waɗanda aka fi amfani da su a tsakanin mutane. Akwai kuma waɗanda ake amfani da su kamar namun daji wanda ake dan ado, kamar fatar zaki ko damusa ko kura ko jakin dawa. Duk akwai irin wannan. Sai kuma akwai nau'in ƙananan na dajin kamar irin su wanda suke ruwa kamar kada, su tandara, su mesa, duk da sauran irin wannan duk muna sarrafa su a nan gurin. Dabbobin fatar muna samun ta ne a wajen waɗanda suka yi amfani da dabbar. Mu ba ma kashewa, abinda ana kawo mana fatar ne mafarauta in sun yi, ko kuma a waɗanda suka yi layya, ko kuma suka samu ko ragon suna, ko wani suka yanka dabba don wata buƙata, in suka kawo mana fatar sai mu siya, sai mu sarrafa ta. A duk sati muna fitar da fata aƙalla iyakacin wannan muna fitar da fata ta kai 50,000 a sati. Ita waccan fatar macizai ta da sauran kamar su maciji da tandara, ai wannan adadin su ma ba zai ba, don a kullum za a iya wanke guda 5,000, 3,000, 2,000 duk ana wankewa. A kullum ana wankewa. Ita ko wannan fata ita ce wadda nake gaya ma ana fitar da kamar ƙwaya 50,000. Saboda sarrafa ta ake, wasu akwai cikin gida Najeriya, akwai are a ciki, akwai Afirka a ciki, akwai ƙasashen mu na sassan Afirka.
To na farko za mu ɗauko, an kawo ta fata mai gashi, za mu zuba ta a ruwa, mu wanke mata gishiri. Idan mai gishiri ce, mu wanke mata gishiri. In kuma busasshiya ce, sanka ce ba gishiri, za mu jiƙa ta ta kwana. In ta kwana safe mu tsame ta. In muka tsame ta sai mu zo mu ɗauko fatar mu zube ta a bakin kwatanniya. In muka zube ta a bakin kwatanniya, za mu ɗauko kanwa, za mu ɗauko kabet, shine za mu samo mu zo a yi mata gurza, a sa kattaji ana gurje ta, ana cire mata gashi. In aka cire mata gashi, za mu samu kashin tattabara, za mu zuba shi a ruwa, sai mu ɗebo ta mu zuba a cikin kashin tattabaras, ta kwana a ciki. Da safe mu samu wuƙa, sai mu sake kankare fuskarta. Mu kankare fuskarta, ita ce muke kira katsa. In muka yi mata wannan katsar, shi za mu ɗauko bagaruwa. In muka ɗauko bagaruwa sai mu zuba mata. Sai mu zuba mata bagaruwa, sai mu ɗaga ta a cikin bagaruwa ko ina ya gauraya a jikinta. Sai mu sake ɗauko kattaji, sai mu zo a sake kankare namanta. To shine idan aka cire shi, in yamma ta sai mu sake ɗauko bagaruwa sai mu zuba mata. Shi ne inda ta dawo ƙarshen shafin mai, daga ita sai wannan jajen.
Ana kai su kamar nan su Sudan, su Mali, su Niger, su Burkina Faso, su Cote d'Ivoire, duk irin wa'annan Central Africa duk suna yi. Suna sayan, ana kai musu. Sannan kuma ita wadda muke tura kamar ƙasashen waje ba mu muke kaiwa ba, akwai wanda yake a tsakani, shi yake siya. Idan mun gyara sai ya siya, shi kuma sai ya kai su kamar India ne, a Ingila, a Spain, Italiya da sauran ƙasashe da suke amfani da harkokin fata, duk yana a su yake kai, yana sarrafa su, yana sayar da su a can. Ƙalubalen da muke fuskanta suna da dama. Kaga na farko dai muna da matsalar ruwa. Da muna da ruwan famfo a unguwar, yanzu ya janye. To bayan wannan kuma in ka kula za a ga wa'annan abin da muke zubarwa, wannan kayan da muke bayan mun gama amfani da shi, za a ga mun daddamfare shi guri-guri haka. To muna da matsalar, muna yawan samun matsala da mu da maƙotan zamantakewar mu, saboda su ba sana'a su bace, kuma masu noma ne suke siyan sa su fita da shi su je su zuba su a gonaki, suke yin taki da shi na gargajiya. Inda za a magance shi bai wuce ta hanya ɗaya zuwa biyu ba. Na farko dai muna buƙatar shiga gwamnati ciki ko kuma wasu ƙungiyoyi na duniya su shiga domin su sama mana da rijiyoyi na ruwa. Sannan kuma muna da buƙatar abin da zai kwashe, za mu dinga kwashe irin wannan sharar.
Shi wannan jaje da ka gan shi, abin da ake sa masa na farko, idan mun shanya fata ta bushe fara, sai mu samo mai mu zo mu shafa mata. In muka shafa mata mai, mun buga ta, sai mu maida ta cikin ruwa, sai mu zo mu ninke ta, mu haɗe ta misali kamar haka. In muka yi mata haka sai mu zaga bayan ta haka, sai mu ajiye ta. Sai mu kawo jambaki, wani chemical ne shi ma jambakin, sai mu kawo zanzahur, sai mu haɗa mata kala biyu kenan. To idan muka zuba shi, muka zuba shi, muka zuba, muka dame shi a cikin wannan Insha Allah shine kuma idan muka ɗaga mata zai bamu wannan kalar jan. To idan aka mata wannan jan shine za mu iya shanya ta akan giya kamar haka yadda ka ganta. Ana yarfe ta, ana taɓa ta, tana ta bushe, shine kaga inda take koma can, gashi can ana janta da kafa. To shine ta zama waccan. In ta gama wancan jan, aka gama wancan jan kuma, to mun gama mata aiki, sai mai saye. In yi zai saya, mai guru ne, mai laya ne, mai takalmi ne, wanda duk dai mai jaka ne, duk dai abin da kake ka iya na sana'a fata, in ta zama haka za ka yi da ita.